A gidansu akwai abinci wadatacce zai kai su sama da wata guda. Mace ce ko? Ok, mace kamar matan aure da take da abinci a gidansu wadatacce na mai gidanta fiye da wata guda ko makamancin haka. Amma kuma maƙotansu suna da yara kullum kwana suke yi da yunwa, ba su da abinci. Ta ce za ka iya ɗiba a ɓoye in an hana ka ɗiba ka kai musu, ka fitar da su daga wannan hali da ake ciki? To, na farko dai hakkin ka taimakawa wanda yake marashi, hakkin ka taimaka wanda yake marashi, wato ya danganta ga kai ɗin da za ka ba da taimakon, kana da ikon ka yi, da naka ne kake da ikon ka ba da taimako ga wani, ba da na wani ba. Na biyu, na farko kenan. Kenan yanzu wannan mata, kayan abincin nan ba naki ba ne, na waye? Na mai gidanki ne. Kuma shari'a ta baka dama ne ko ta baki dama ki yi tasarrufi da kayan da yake naki ne, mallakar ki, ba mallakar wani ba. Ɗaya kenan. Na biyu, kullum idan mutum zai yi wani abu, to ya rinka kula da yanayi da gudun kada kuma ya jefa kansa cikin wata mushkila da bai sani ba. Yanzu misali, ta faɗa cewa mai gidanta ya hana ta ɗiban abincin, don a cikin takardar ta ce in an hana ta za ta iya ɗiba a ɓoye. To, tsautsayi ya saka wata rana kin ɗiba da kyakkyawan niyya za ki kai wa mabukata, sai ya kama ki. Me zai ce? Ɓarauniya ne. Wataƙila wannan ya sanadin mutuwar aurenki ko wani abu makamancin wannan. To, a wannan gabar farko ta fatawar, dole ne ki kula ko dole ne ka kula da haka. Kamar misalin wani ne ya bugo min waya yana tambaya, ya ce mai gidansu yana da wadata, cikakkiyar wadata, amma wallahi baya sadaka. Ya ce shi kuma yana kula masa da shagonsa. Ya halatta ya ɗauki kuɗinsa ya yi mai sadaka? Ma'ana idan an zo tun da mai gidan baya yi, shi bari ya ɗebi kuɗi mai gidan bai sani ba ya yi sadaka, saboda baya so ya ga mai gidansa baya sadaka. Na ce a'a, tun da dama abu ne na neman lada, ba na sata ba ne, ai ba harkar sata ba ne ba. Tun da bai yi ba shine Allah bai rubuta mai rabo ya yi ba. Kai Allah bai ɗora maka ka ɗebi kuɗinsa kai mai sadakan dole da shi ba. To, za mu dawo kan mata. To amma ita kuma mata Allah ya bata wata dama, annabi ya bata wata dama. In matar aure ne, idan matar aure ce a gidan mijinta, to ba laifi in ta ɗauki wani abu na dukiyar mijinta na abinci ta yi kyauta da shi, ta yi sadaka da shi bil ma'arufi, ko da bai sani ba. Wannan tana da wannan dama, ko ta ɗauka ta yi amfani da shi ma iyalansu, ko ta ɗauka ta bayar da shi sadaka. Yau daman sadaka, in dai sadaka ce, in a zaman aure ne, ai ba a ce dole mata kowace sadaka da za ta yi da abincin gida ko wannan sai ta nemi izinin mai gida ba. Amma da yawa ai suna ba wa almajirai abinci, ka sani? Wataƙila ma sai ga tana ba wani almajiri ma yana mata aiki baka sani ba. Wataƙila ma tana tura wani gida tana kai musu abinci ma baka sani ba. To a babi na shari'a, idan abin ba zai cutar da mai gidan ba, in mace ta ɗauki wani abu a cikin abincin mai gidanta, in bai zai cutar da shi shi ba, ta ɗauka ta bayar, tana da lada, mai gidan shi ma yana da lada, kai har 'ya'yan gidan ma suna da lada. To yanzu a nan gurin, na'am, ko da bai sani ba, ko da bai sani ba, abin da bai kai ya kawo ba, ba abu mai ƙarfi ba. To amma nan gurin abin da za mu samu matsala a wannan fatawar shine ta ce ya hana. To tunda ya hana ya ce kar a ɗiba, to kar ki ɗiba, sai ki bari, kar ki taɓa masa. Allah ya ƙara miki tausayi, Allah ya ƙara miki jin ƙai, kuma su waɗannan Allah ya kuɓutar da su. To akwai wata dabara kuma, za ta iya ƙara sanwar abincin.
Ma'ana bata ɗebi abincin ba ɗanye, amma za ta iya yin abincin da yawa. Kaga ya shiga layin ba da sadaka da taimako da mata tana da yanci ta yi sadakar abinci dafaffe. To in ta ƙara yawan abincin sai ta ware musu wani ɗan kwano haka tana ɗauka tana kaiwa. Insha Allahu duk rashin imaninsa ina ga bai kamata ya yi mata faɗa ba dan ya ga tana cire abinci tana ba wa wasu mabukata. To ta ba su dafaffe, wannan yana da kyau. Ba sai kin wadatar da gidan kowa ya ci ba, ko da kwano ɗaya ne aka bayar, plate ɗaya, yara biyu uku suka ci, an rage musu wahala. Malam, kaga mata masu tunani kenan. Wasu matan fa a yanzu su kuma su suke hana a bada taimakon. Wallahi malam, wata matar ita za ta hana kai aikin alherin. In ka auro shaidaniya ba abin da ba za ta saka kai ba. Kuma wannan kaga yana nuna mana ba a kula da hakkin makotaka. Mutum ya zo ya zauna yana ci yana sha yana ƙoshi yana cikin wadata, amma makocinsa yana cikin yunwa, ya nema ya rasa. Kuskure ne. Duk wanda ya san makocinsa yana kwana da yunwa, baya ci baya sha, shi kuma yana kwana yana ci yana sha, to wallahi ya jira ga motsa da Allah. Amma in baka sani ba, wannan kuma wani abu ne daban. Allah ganar da mu. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum, wani lokaci ne yafi dacewa da ai sallan nafila bayan sallar la'asar kafin magariba? Ba a yin nafila bayan magariba. Bayan la'asar, okay, bayan la'asar ko zuwa magariba, afwan. Ba a yin sallan nafila bayan sallar la'asar, annabi ne ya hana. Sai dai in ta larura ka shiga masallaci zaka zauna kai wani abu ko za ku yi wani mitin, to wannan zaka yi shi ma kuma banda dab da lokacin da rana take faɗuwa. Annabi ya hana yin nafila sallallahu alaihi wasallam bayan la'asar da bayan asubahi. Na biyu ya ce wani adadi ne ya kamata mahaddacin alkur'ani mai ƙoƙarin haddace alkur'ani ya rinka yi don haddasa tafi zama? Wannan ya danganta ga mutum, ba wani adadi za a ce, ya danganta ga mutum. Wani yanzu shafi ɗaya in ya maimaita shi sau 20 ya haddace, wani sau 10 ma ya haddace, wani ma wallahi sau 5 ya gama haddacewa, wani kuma gaskiya sai ya yi wajen 50 ma bai gama zama ba. Ta miƙawa ana riƙe masa a ce da saura dai. To kaga ba za a iya ce da kai adadi ba. Shi maganin Qur'ani a karanta shi ya zauna, a yi ta niƙa shi kawai. Ko da ya zauna a bakinka kawai ka gaya wa zuciyarka bai zauna ba, ka ta yi ta yanda bakin ma ba wai ƙwaƙwalwa ba, bakin kawai ya iya. Ka san hadda kala biyu ne, akwai ta baki akwai ta ƙwaƙwalwa. Ta ƙwaƙwalwa ita ake fara yi, in ta yi laushi gaba ɗaya to bakin ma ya saba. Yanzu kamar misalin Fatiha, baka da buƙatar sai ka wai ƙwaƙwalwa ka sai ta gaya ma ya Fatiha. Kana fara alhamdulillah, bakin ka kawai ya haddace, kawai bakin zai ta karantawa kawai. Haka ne maganar da ka saba kana faɗanta, da ka zo kanta put za ka faɗi ta. To wannan haddar baki kenan. To in ka yi ta ƙwaƙwalwa ta zauna, to ta baki ma ta zauna. To bayan ta baki kuma akwai ta tunani. Shi kuma tunani kamar ya shafin kawai za ka rinka ganowa. Idan ka zo kanan karantawa kawai shafin basira kawai tana karanto ma, ai ga aya, ai kana tsayawa ma kala ne kaza, ai kana sauka wannan kaza ne kaza, ai akwai in wannan tsabar karantawa ne. Kai akwai wanda ma kwakwalwarsa malam lambobin ayan take riƙe masa ko da a tsakiyar sura ne. Duk yawan karatun Qur'anin da ka yawaita, to akwai wani amfani da yake samar maka a kwakwalwarka da kake daɗa riƙe shi. Akwai wanda wallahi malam bai da matsala. Yanzu wani mutum kwanan ne yake gaya min, ya ce matarsa ce, ya ce shi ya haƙura, ya san tafi shi hadda. Yace wallahi ya sha gwada ta da daddare sai ya tashe ta, ya tashe ta, yana da Qur'ani a hannun, sai ya tashe ta a bacci, sai ce da Allah wance aya kaza kam a ina take? Kawai sai ta ci gaba daga bacci fa, sai ta ci gaba ta ce sura kaza ne, ai aya ta kaza ne. Matarsa ce. Yace amma in ta min laifi in na rinka ragargaje ta. Wallahi haka muke malam, ba mu da kirki, halin mu bai da kyau. Ga kaya mai tsada a hannunka amma baka kimanta shi ba. Suna nan, wannan mata aure ne kuma suna nan yara ƙanana suna da wannan kwakwalwar. To so dan uwana ka yi da gaske kawai, ka ta maimaitawa, kar ka ce wai sai ka yi kaza za ka daina. Shi Ƙur'ani so ake a mutu ana buga shi. Nan bawan Allah yake cewa malam, na samu kuɗi sun kai na zakka da zan fitar musu zakka, amma yau shekara 3 an riƙe mun su an ƙi a bani. To yanzu Ya ce shi bai cire masa zakka ba. To shine sai ya ce, yanzu malam, aka dawo min da kuɗin nan sai na cire musu? Ai ƙwarai ku da gaske, ba naka ba ne a wannan shekara ukun, ai mallakan ka ne. Dama me sharaɗin zakka? A samu full ownership, milkan kamilan kenan. Sannan an yahula alaihi alhaulu, shekara ta juyo kan kuɗin. Sannan ba kuma bulugun nisab, su kai nisabi. Duk wannan sharuɗan fa akwai su. Full ownership, mallaka ne naka, sun kai shekara, sannan sun kai nisabi, yawan su ya kai, shikenan zakka tana kanka. Wani ya riƙe ya ƙi ya baka, ai naka ne ko wannan miliyan 100n ai naka ne, kwangila kai, ai za ta dawo. Kai ma yanzu kana cewa in sun dawo, da haka sai ka rubuta a wannan shekarar zakkarka na wannan kuɗi kaza ne, shekara kaza zakkarka na wannan kuɗi kaza ne. Suna zuwa sai ka cire sai ka bayar. Idan baka bayar ba kuma, Allah yana cire albarka ne a ciki. Duk kuɗin da ba a cire musu zakka, Allah yana zare albarkar da ke cikin. Haka ya kamata a kiyaye. Wannan yake cewa yana tambaya wai an yi alkawari, afwan, ba alkawari ba, an yi haɗarin mota, a'a ba haɗari ba, an yi aljanu, aljanu ne suka taso wa wasu mata, ko mace ce aljani ya taso mata, kuma wannan mata ba muharramar ka bace ba, ciwon aljanu da iskoki. To ita wannan mata tana rugawa da gudu, sai ta kwashe ta ɗiba da gudu, ana tare a tare a tare a tare a tare. To wai malam, mutum zai iya binta ya kamo ta ya riƙe ta ko ya ƙyale ta? Kamo kai sosai ma, sosai ma. A lokacin ba ka da bambanci da likitan da yake kwantar da ita ya yi mata tiyata. Kaga ai ba matarsa ba ne, ai ba muharramarsa ba ne, ai kaga larura ce. Da haka ka riƙe ta gamau tamau ta riƙu. Ko an koro ta barauniya ne watakila, ko ta ta'adda ce, kar ka ce ai mace ce bari mu ƙyale ta. Riƙe ta, ka riƙe ta. Wannan ba laifi kai ba, tunda akwai babi na larura. Akwai abin da ma ba larura ba ne dai ana ta yi, sai dai haƙuri. Allah ya yafe mana. Wani yana ban labari, yana gaya mun cewa wato dangane da lalacewar da muke ciki malam, magana ba ta da daɗi. Ya ce malam, akwai aikin da ake yi wa mata, ya faɗi sunansa da turanci ba zan iya riƙewa ba. Wani abu ne in ya samu mace, zuwa ake a kwantar da ita malam, a buɗe al'aurarta, a buɗe al'aurar fa, ainihin al'aurar mace, a buɗe, a sa hannu ko ina da ko ina, a yi cikin, a dudduba, a hahaska, ko da rana ne sai an saka wata fitila mai haske. Kai in ma bata ba sai mutum ya ƙara da waya. Ya ce malam, in ka ga yadda ake yi da mace ba daɗin gani. Ya ce ƙafarta ce za a sa a haka a buɗe ta nan, a kama wannan a buɗe a bace ta haka. Kuma ya ce wallahi malam, a garin nan maza ke yin wannan aiki, maza.
Practical malam. Sai an yi a kanta ba ta da lafiya.
Wallahi al'azim malam. Kuma matan suke ba da kansu su je a musu, ba yanda za su yi. Kun ninki mai 'ya'yanku mata, kun ƙi ku tura su su yi karatun likitanci, kuna gadar mana ɓacin rai da damuwa. Scanning ɗin nan da kake gani, scanning, akwai scanning ɗin da gabansu ake wa scanning, akwai scanning ɗin da cibiyarsu, ƙarƙashin cibiyarsu ake. Duba haihuwa, har yanzu mun sha faɗa muna maimaitawa, maza ke karɓan haihuwa da yawa a wurare. Akwai wani larura da ke samun mata in suna ta zubar da jini haka ba su haihu ba, kwaikwayen haihuwansu baya wannan. Akwai wani aiki da ake musu, ba riƙe sunansa ba ne, zan binciko shi, zan kawo shi, za mu yi bayani. Maza ke yi kuma a garin nan. Kaga asibitocin nan, kaga abin da ake, Allah kaɗai ya baro kansa ne. Duk wanda ya tura matarsa ta je asibiti za a yi mata wani aiki da ya shafi al'aurata. To.
To sai dai haƙura kare je kawai. Kuma su kaɗai matan nan suka san tasku da baƙin cikin da suke gani. Kuma ba ma wai namiji ba, wallahi azimu, galiban wani lokacin arna ke yi. Malam, akwai inda asibitocin na arna ne, su kaɗai ne kuma suke yi. Yanzu ka duba yanzu duk garin nan, duk dukiya, duk arzikin garin nan, duk masu kuɗin da muke da shi a garin nan, babu wurin da kake da garanti za ka kai matarka ‘yar uwarta mace ta mata scanning. To bari in gaya muku, akwai shi kuma scanning ɗin da ake yi wa mamansu ake, nononsu ake wa maman mace. Akwai larurorin da suke samu, shi ma na san sunan ciwon ba riƙe shi bane ba, mamansu kawai ake wa. Ka san yana nan a asibiti, a nan private asibitoci da waye, ka san suwa suke yi? Yara ne matasa maza, wani gurin ma arna ne. Mace dole ta je ta kwanta ta cire mamanta gaba ɗaya, idan budurwa ce, in sabuwar aure ne, in wace ce, in mahaifiyar wani ne, in mami. Wallahi azimu malam, namiji ne zai kama ya daddanna ya mammatsa duk abin da ya ga dama ya yi da shi, da sunan yana mata magani. Kuma duk muna zaune wai a matsayin wai larura. Ga 'yan mata na mun basu, sai ba za ka san akwai 'yan mata a garin nan ba sai ana biki, sai ka ga guda 300 a titin nan, kowa da jaka ta munafurci a rataye, raƙaƙe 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 suna tafiya. Ga abin da za su yi mana. Ya kamata mu yi zuciya wallahi. Yanzu duk Kano, duk Kano a ce ba inda za ka kai matarka mace ta yi mata scanning. Duk Kano ba wani guri da za a yi, za a je a yi mata kaza mata zalla. Nawa injin scanning ɗin yake? Dame dame ake scanning ɗin? Gida nawa ne za a kama shi haya? Ga yara nan sun yi abin nan, aje a nemo su. Ka ɗauko injin ka zo ka kafa shi, ka ce wannan na mata ne kaɗan. Wallahi duk da na samu kuɗi sai na buɗe gurin scanning ɗin na mata. Ku yi ma addu'a Allah bani. Ku bi addu'a mana. Wallahi akwai ciwo, wallahi akwai ciwo, akwai ciwo. Malam, ka san wasu matan in an zo musu ya suke yi? Wallahi malam, bakin kyalle suke ɗauka kawai sai su sa a fuskar su haka kawai, ta miƙa hannu ta bari. Ko ina sai sun taɓa. Sai mu zo masallaci muna mu ustazai ne, muna takabbara, ga aikin da za mu yi nan. Ina masu kuɗin mu? Ina yan bokon mu? Ina masu aikin gwamnatin mu? Ina masu zuciya a cikin mu? Kuma bari in gaya muku wani abu guda. Ku bincika yawa yawan manya-manyan asibitoci na private da ba na gwamnati ba a ƙasan nan, a arewa, wallahi duk yawanci ba namu bane. Ku bincika. In ka ga wani babban asibiti da ake ribibi a kansa, ana kaza ana kaza, to wallahi da ka bincika ka ga na suwaye, ba namu bane, nasu ne. Mu inda muka fi kwarewa, in ka je wani GRA ka ga wani rafkeken gida da karnuka a ƙofar gidan da manya-manyan wutace da wace, ka ce alhaji wani ne, dan cikin birni ne ya dawo nan. In ka ga mota mai numfashi tana wucewa a garin nan, babba mai ɗaukar hankali, tinted glass, sai a ce ai su alhaji wani kenan. Ai nan muka fi kwarewa, amma ba wai mu gina wani abin da zai gina al'umma ba. Ina da bayanai akan wannan, zan yi shi nan gaba kaɗan, sai na gama tara kayan aiki tukunna. Dan Allah, san da kuke gabana matasa, ku yi kishi. Dan Allah ku yi kishi, ku yi kishi. Kaga harkar likitancin nan, kaga harkar likitanci, inda za ku zauna da likita ku yi hira da shi ya gaya muku, wallahi likitocin musulmi sun ni ce kawaici ne su ko kuma ba sa gaya malamai ne. Wallahi wani abu suna gaya muku. To za a wayi gari yaran mu ba su isa su shiga jami'a su karanta likitoci ba. Don haka nan da wasu shekaru, na rantse muku da Allah, shekara 10, 20, 30, sai mun wayi gari wallahi wannan yaran masu sace jarabawa ba za su taɓa zama likitoci ba. Formula ce, shiri ne ai, shiri ne. Ba muna ganin dai ana ci ba, ana ci, ana ci, ana ci, ana ci, ko ana ci, amma wani yaro ne zai je ya kare wannan? Wani malami lecturer shekaran jiya yake gaya mai, yace a makarantarsu, ba sai na faɗi sunan makaranta ba, cikin manyan manyan makarantun garin nan, yace wallahi malam, duk shekara sai mun zubar da yara sun fi 200, 300. Yace saboda mai yaro zai zo maka da 9 credits ko ya zo maka 5 distinctions, 4 credits. Yace wallahi semester ta farko ba zai iya kawo paper guda biyar lafiyayyu, ba zai iya kawo su ba. Me yasa? Gaba ɗaya satar amsar jarrabawa aka bashi.
To yanzu fa invigilator ne ma zai zo maka da ita a waya. Invigilator zai zo, an turo mai ita a waya. Gaba ɗaya an gama amsa ta. Kuma ka san tsiyar, in ka ce ba za ka yi ba, ba za ka karɓa ba, kuma ka ci zero. Da haka wanda suka karɓa suka yi ɗin su ci, kai kuma ka ce ba za ka yi ba, in ba ka yi karatu ba ka ci zero. Ko ka karɓa ko ka karɓa, tuntunin an gama da ita. Muna ganin kamar wata gata ne, za mu wayi gari nan gaba yaran mu wallahi ba su yi komai ba. Wani karatu mai muhimmanci wallahi babu su. Wani karatun jirgin sama, wani karatun injiniyarin, wani karatun kaza, wani karatun kaza, ba su iya. Yanzu ka duba, akwai yara suna nan suna karatu mai tsada, harkar petroleum ɗin nan. Mu yanzu yaran mu ma duk yaro a jami'a sai ga yaro dan Kano ko dan ka tara guda 200, 300, 400, ba wani mai wani karatu mai tsada inda zuciyar gwamnati take ake samun kuɗi. Yaran mu ba sa shiga, yan kuɗi ne suke. Akwai aiki, akwai karatu da ake digiri ɗin da kana gamawa har yanzu neman ka ake wallahi. Masu ma'aikatun man nan da kake gani, billahi azimu mala, akwai karatun da idan ka yi shi digiri ne wallahi neman ka ake yi. Akwai yaron da na sani digiri ne wallahi, ya ce mun, "Malam, wani mai gidajen man kaza ya neme ni, wani mai kamfanin mai kaza ya neme ni, Shell sun neme ni, wane ne sun neme ni, wane ne sun neme ni." Wallahi malam, duk wahalar aikin nan da ake yi, amma fa sai ka zana jarrabawa ta gaskiya da gaskiya. To yanzu yaran mu suna sata ansa, ya za su ci wannan jarrabawa? Akwai manya-manyan ma'aikatu a ruwa a Port Harcourt, a ruwa yaro zai shiga sati 2 yana cikin ruwa, suna samun kuɗi malam, sun yi karatu kuma digiri kawai ya gama. Mu nan an bar yaran mu kawai sun tsaya suna wani ƙaramin karatu a nan gurin. Allah, duk mun tare a wani guri, ba sai na faɗa ba. In za mu tsaya mu yi bokon, mu tsaya mu yi shi da gaske inda za mu samu kuɗi. Allah nake gaya muku, a seta a ga ina ne yaro in ya shiga zai yi aiki, zai amfana, zai amfanar da wasu. Amma akwai wuraren da babu 'yan arewan, babu su, ba sa ma yin karatun. Akwai karatukan da a waje ake yin su, babu su a Najeriya. Jari ne ake zuba malam, a tura yaro ya je Ingila ko ya je India ko ya je kaza ko ya je Germany ko ya je kaza, ya yi wani digiri. Wallahi iya dawowa malam, billahi azimu malam, akwai manyan kamfanoni na ƙasashen waje ma da neman sa ma za su yi. Amma matsalar yaran ba su ma san da wannan karatukan ba, sani ba. Ji yake wannan 9 credit na WAEC da NECO su kenan sun wadatar ma. Akwai karatu mai tsada, amma shi fa baya yiwuwa da satar ansa. Ya kai yaro matashi, in ka je ƙasar waje kana karatu ba a sata ansa, ba san da wannan ba. Abu na ƙarshe, shi ma wannan wani ciwo ne, ku rubuta shi ku ajiye, kuma na ba ku assignment, ku yi tunani. Wannan bawan Allah yake cewa shi mutum ne da Allah ya jarabe shi da yin istimna'i. Me istimna'i? Mutum ya rinka amfani da gabansa yana fitar da mani. Ya ce ya yi ta alkawari, ya yi ta tuba ya daina, abin da ya gagara. Daga ƙarshe kawai ya kafa wa kansa doka. Ya ce ya gaya wa zuciyarsa duk da ya sake yin wannan mummunan aikin, ya yi wasa da gabansa ya fidda maniyi, to akwai azumi 60 a kansa, zai buga ƙwaya 60. Ya ce kwatsam malam, ya ce tsautsayi ya sa ya koma ya ci gaba da aikatawa. Wai shi ne wai yanzu wai ya aiko min wai wannan wai takardar, wai yana tambaya na wai yaya zai yi azumin nan ko bai zai yi ba. Ka ji fa kai dan Allah. Azumi kai na gaske kuwa, ni da ina da daman ƙara maka wata 60 ɗin ma, ai da na loda maka ita yanzu wallahi. Sai ka yi ta, sai ka yi, ka shirya, akwai azumi 60 a gadon bayanka, kuma in baka yi ba akwai damuwa. Kuma ina baka shawara, gobe Litinin ko to ka fara ma, ka dace na azumin sunna, ka loda 60 daga ku. Wani ya zo ya mun tambaya wata rana, wai ya ce wai shine wai yana neman wani abu a wajen Allah, sai ya alkawari, ya ce in dai Allah ya masa wannan abun, ya yi alkawari, ka tone ta. Alkawari ne, duk wanda ya kuskure ya alkawari ya ce in Allah ya masa kaza sai ya yi, wai zai iya biyan kuɗi a tona? A'a, na ce ai cewa kai sai ka tsuguna ka tone ta, ka je ka nemi diga a garin ku, ka nemi cebur, kuma bai halatta ba wani ya taya ka, sai ka tone ta.
Nan gaba ka ƙara yi. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.